Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya da ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke a manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka muhimmiyar rawa a sassa daban-daban domin ci gaban ƙasar. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin Malam Injiniya Abdu Gusau. An haifi Abdu Gusau a garin Gusau da ke jihar Zamfara a yanzu a shekarar 1918. Ya fara karatun firamare a Gusau daga 1927 zuwa 1930 kafin ya wuce Sokoto, inda ya shiga makarantar Middle daga 1930 zuwa 1935. Abdu Gusau ya tafi babbar kwalejin Katsina, daga bisani kuma ya tafi kwalejin Yaba da ke Legas a shekarar 1935 zuwa 1947. A shekarar ne kuma ya samu gurbin ƙaro karatu ƙasar waje, inda ya tafi London ta ƙasar Birtaniya. Kuma a can ne ya halarci kwalejin ƙere-ƙere ta Acton Technical College, wadda a yanzu ake kira da Brunel University. Ya tafi Woolwich Polytechnic, wadda yanzu kuma ta kasance University of Greenwich, kuma ya samu takardar HND a fannin kere-kere, Mechanical Engineering, a shekarar 1951. Abdu Gusau ya fara aikin gwamnati a Sokoto tun a shekarar 1938, kuma ya fara da muƙamin ƙaramin injiniya. Daga nan ya ci gaba da aiki har ya kai matsayin wakilin ayyuka, wanda ya riƙe matsayin mai kula da sashen gine-gine na ƙaramin filin jirgin sama da ke Gusau. Ya yi aiki da kamfanin Taylor Woodrow da suka gina hanyoyi da yawa a wurare daban-daban a Najeriya. Sannan Abdu Gusau na daga cikin injiniyoyin da suka gina filin tashi da saukar jiragen sama na Heathrow da ke London a shekarar 1953. A shekarar 1955 kuwa an naɗa shi injiniya yankin Sokoto, inda ya jagoranci gina hukumomi, gidaje da tituna da ke a lardin. Ya zama babban injiniya a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria shekarar 1967, inda ya kula da gine-gine tare da zane-zanen taswirar makarantar. Shi ya kula da ayyukan gina gidajen malamai da tituna a makarantar gaba ɗaya. A shekarar 1977 kuwa ya bar Jami'ar Ahmadu Bello, inda ya amshi muƙamin kwamishinan ayyuka a jihar Arewa maso Yamma da ke da mazauni a Sokoto. Injiniya Abdu Gusau ya samu lambobin yabo a ciki da wajen ƙasar nan. A shekarar 1961 Sarauniyar Ingila ta bashi babbar lambar yabo ta MBE. Yana daga mutane kalilan da suka samu wannan lambar yabo daga Najeriya. A shekarar 1964 Najeriya ta bashi lambar girmamawa ta OON bayan la'akari da gudunmuwar da ya bayar domin ci gaban yankin Sokoto, Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Mai alfarma Sarkin Musulmi na wancan lokacin, Abubakar na uku, ya baiwa Injiniya Malam Abdu Gusau sarautar Garkuwan Sokoto a shekarar 1973. Ya yi aiki a wurare da dama, ciki har da Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, inda ya kasance daraktan ayyuka daga 1977. Ya kuma yi shugaban kamfanin siminti na Sokoto, wato Sokoto Cement, shekarar 1978. Ya yi darakta a hukumar saka jari ta Arewa, Northern Nigeria Investment Limited, a shekarar 1972. Har wa yau ya taɓa zama darakta a Babban Bankin Najeriya, wato CBN, a shekarar 1961. Mamba a Hukumar Ilimi ta Arewa a shekarar 1958. Mamba a Hukumar Aikin Gwamnatin Arewa maso Yamma a shekarar 1968 da dai sauransu. Injiniya Malam Abdu Gusau na ɗaya daga ɗalibai kuma na hannun damar Firimiyan Arewa Ahmadu Bello. Yana daga cikin masu bashi shawara akan harkokin gine-gine da tsare-tsaren garuruwan Arewa. Saboda muhimmiyar rawar da ya taka ne gwamnatin jihar Sokoto ta sanya wa kwalejin kimiyya da fasaha da ke Talatan Mafara sunan Injiniya Abdu Gusau a shekarar 1995. Injiniya Abdu Gusau, Garkuwan Sokoto.
Masani a fannin kere-kere, ya rasu a ranar 4 ga watan Nuwamba na shekarar 1994, yana da shekaru 76 a duniya. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan mako. Domin sauraron shirye-shiryenmu na baya, sai a danna mana subscribe a MB Mafara da ke YouTube. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan alheri.